Ba mata wurin 5,000. Mun tabbata mun kai ma wayanda suke gidan yari, mun kai musu asibiti, asibitoci haka ma mun kai musu su angwani kamar Angon Dosa, Hayin Banki, Angon Yaro.
Rayuwata.
A kowane wata mace na buƙatar auduga domin gudanar da jini a cikin sauƙi. A dalilin haka ne ƙungiyar Ma Foundation ke rabar da audugan jinin al'ada kyauta ga mata domin su yi al'ada cikin sauƙi a jihar Kaduna. Ku taro mu ku ji yadda abin yake.
Mu mission ɗinmu shine mu tallafa wa matan da ba su iya siyan audugan al'ada. To, dalilin da ya sa na fara wannan tafiyan saboda tausayi. Mutane da yawa suna ganin kamar shi al'adar da shi audugan nan na masu kuɗi ne ko kuma na Yahudawa ne, ba namu ba ne. Kuma wanda ma suke iya siya suna yanzu sun koma ba sa siya. Kuma yanayin rayuwa yanzu na mata suna cikin wani yanayi. By duka after my survey, na yi bincike, na ga mata na cikin wani yanayi. To, siyan auduga kuma kai zai zama musu matsala. Ka zo kana fama da ciwo saboda rashin auduga, ka zo kana wannan. To shine na ce to gara mu mu ringa taimakawa musu. Sai Allah zai taimaka mun, ina tare da mai aikin mu, sai na zo na gane ashe akwai wahalan da mata suke going through akan al'adarsu. Na ce to insha Allah zan fara wannan abu. To, na fara wannan tafiyan a cikin wannan shekaran, ba mu kai dai shekara ɗaya ba, za mu ɗan daɗe. Kuma mun ƙoƙari mun ba mata wurin 5,000. Mun tabbata mun kai ma wayanda suke gidan yari, mun kai musu asibiti, asibitoci haka ma mun kai musu su angwani kamar Angon Dosa, Hayin Banki, Angon Yaro, su Rigachikun, duk mun kai musu secondary school, irin makarantun da mata, 'yan mata a secondary school wanda ba sa iya siya. To, ta yaya a ce ya mace tana zuwa makaranta kuma tana da challenge din siyan menstrual wannan? So ya kamata shi ne muka ɗauka wannan nauyi muna kai musu kowane wata insha Allah. To mana godiya na musamman saboda mata a cikinsu suna cikin wani yanayi banda lafiyansu har da al'adansu. So da muka je muka ba su, matan kuma suka ringa godiya, alhamdulillah. Yanayinsu kuma abun tausayi ne, dole kuma mu ringa tallafa musu kowane wata. Wanda suke waje kuma su ma duk ɗaya ne, kowa halinsu dai duk daga wanda ma take talla, yar gidan yari ma kamar ta ma fita gata da kulawa.
Saboda
Saboda suna ɗan samun masu taimakowa suna kai musu gidan yari ɗin. To ita kuma wanda take waje, kin ga ba a duba ta. Kuma mutane suna ganin kamar duk wanda take gida tana cikin ƙoshin lafiya ko ƙoshin wadata. A'a, ba haka ba ne, kowa na da yanayi.
Ni ba boarding school na yi ba, amma ƙawayena da suka yi boarding school ina jin irin labaran experience ɗin da suka samu sanda suka fara. A boarding school baka tare da iyayenka, yawanci seniors ɗinka ne, wasu kuma suna bullying ɗinka, kana ma tsoron ka fito ka ce su baka pad ko ka gaya musu halin da kake ciki. To a dalilin haka 'yan mata da yawa a boarding school sai kiga suna amfani da kayan ko tsumma ko takarda su sa a ƙarƙashin su.
Ba zan ce kuma ba, sai dai na ce alhamdulillah, alhamdulillah, na gode sakamakon an taimaka mana mu mata da wannan kyautar da aka ba.
Kun taimaki mata sosai, ko in ce an taimaki mata dukan ku, Allah ya saka muku da alheri.
Ba sai ka ba da kuɗinka ba, gudunmawa kawai na pad ya ishe ka ka taimaka wa 'ya'ya mata a unguwanku. Ana duba al'amura irin su zamantakewa, nishaɗi da siyasa. An taɓa duba yaya mace take gudanar da al'adanta cikin tsafta? Ku biyo mu, muna dakon ra'ayoyinku.
Rayuwata.